Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله قدره والمقدار العظيم. Malamai da shehanai da sharifai da 'yan uwa almajirai baki ɗaya, al'umman Annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala, yau kuma da ikon Allah da yardan shi ga mu ɗauke da wani sirri mai girman gaske, wanda wannan sirrin ba kowane ma wurin malami ba ne za ka samu wannan sirrin, kuma ko ka same shi ba zai baka ba sai ka mai hidima. To amma saboda taimaka da muke don Allah kuma muka ga in muka ajiye shi ma kaga kaman me za a ce, in muka ajiye shi ma ban fito da shi mun taimaka wa mutane ba, to zai zama na kaman nauyi ne a kanmu, ba za mu iya ba. Insha Allah muka ce bari mu fito da shi, amma gaskiya mun sha matuƙar wahala wajen samun wannan sirrin. Don wallahi har hidima sanda aka yi kafin nan aka ba mu wannan sirri bi'iznillahi ta'ala, amma muka ce za mu kawo shi saboda 'yan uwa su amfana. Kuma wannan sirrin yawanci ma an fi son mutum ko irin wanda ya kai shekara 40 ne, domin babban sirri ne fa. Wannan sirrin idan ka yi shi za ka yi ta'ammali ne, za ka yi mu'amala da watan za ka mallaki su aljanu nan guda takwas. Za ka yi mu'amala da su kuma lalle duk abun da kake so a duniyan nan shi in dai akwai, in ka sa su za su maka bi'iznillahi ta'ala. Ba wai sirri ba ne na wasa. Saboda Allah muka kawo shi kuma muka bayar don Allah. To turarukan aikin dai na guda uku ne. Eh, turarukan aikin guda uku ne kuma aikin tsawon kwana 8 ne bi'iznillahi ta'ala. To in har Allah ya taimake ka kai wannan sirrin, to fa ka mallake su, ka mallake su, to duk wani buƙatan ka kai, ko misali kuɗi ne ka ce su dinga baka, to lallai za su baka, amma ka sani sai dai sato ma za su yi, sariƙul jinni ne. Yawwa, sai dai in sata in ka sani ma in sun baka, to sato ma suka yi, kuma a ji tsoron Allah. Saboda ma babu kyau ɓoye asiri ne muka ce za mu fito da shi mu bayar bi'iznillahi ta'ala. To lallai a kiyaye, a kiyaye. Wannan sirrin yana da ƙarfi, yana da girma sosai. Kuma mujarrabi ne wallahi tallahi. In dai kai wannan aiki, to lalle fa kowane irin abu kake nema a duniyan nan za ka same shi insha Allahu ta'ala. To yanda sirrin yake shine ana aikin kamar yanda na faɗa tsawon kwana 8, kuma halwa ake shiga. Halwa ake shiga. Halwa ake shiga tsawon kwana 8. Lalle to ba za ka wuce kwana 3 a wannan halwa ba. Za ka fara jin sautinsu suna waton faɗa maka sharaɗai. Sautinsu suna ce ma, suna faɗa maka sharaɗansu wanda in ka kiyaye, Insha Allahu ta'ala za ku yi mu'amala da su da'iman har abada. A lalle kuwa. To amma in an neme su kar a yi baƙin abu da su, a yi dai abu na alkhairi. Insha Allahu ta'ala. Kuma turarukan aikin shi ne akwai lubban zakar, lubban zakar da kuma daƙiƙu da jawi. Su ne kawai turaren aikin lokacin wuridin. Sannan ana rubuta hatimin nan a yi laya a sa shi a wuya. A halwan kenan. Kuma fararen kaya za ka sa, ka tanadi duk abin da ake tanada a halwa inda hali ma ka haɗa da riyada, ma'ana ka daina cin abin da ya fito daga abu mai rai ko aka gasa ko abin da ya shafi wuta dai, za ka dinga cin 'ya'yan bishiya kenan. To bi iznillahi ta'ala wannan sirrin wallahi wanda ya bani shi ce wallahi summa tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. In ka kai bara ma kai aikin nan ba baka haɗu da su ba kuma buƙatan ka bai biya ba. Mun fito da shi mun bayar saboda Allah. To ana fara aiki ranar Lahadi. Bayan ka tsaftace jiki da tsarki, za ka ainihin fara aikin daga suna na farko shine Ya Dam Hayyu. Za ku ga za mu rubuta muku shi Ya Dam Hayyu, Ya Dam Hayyu ƙafa 1000 daidai. Sai kuma ka bari rana na biyu. Sai kuma ka bari rana na biyu. Sai ka karanta Ya Kaka Mayaha. Na'am, yawwa, aikin ɗin duka suna guda takwas ɗin ake ja kullum har kwana 8. Na farko shine Ya Dam Hayyu. Za ka yi 1000 sannan ya karanta wannan sunan Ya Kaka, Ya Kakafa Ya Mahahaka Ya Ilu, Ya Kakafa Ya Mahahaka Ya Ilu, Ya Kakafa Ya Mahakaka Ya Ilu. Gashi nan za ku gani a rubuce. Ƙafa 1000. Sannan sai ka yi Ya Maɗaɗa Ya Ilu, Ya Maɗaɗa Ya Ilu ƙafa 1000. Sannan kuma sai ka karanta Ya Fana Fushu, Ya Fana Fushu, Ya Fana Fushu ƙafa 1000. Sannan sai ka karanta Ya Huhuhu, Ya Huhuhu, Ya Huhuhu ƙafa 1000 daidai. Sannan sai ka karanta innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun, Allahu kun, Maimunu kun ƙafa 1000. Sannan kuma sai ka karanta Ya Samsamawilu, Ya Samsamawilu ƙafa 1000. Sannan kuma sai ka karanta Ya Ahmadul Jinni, Ya Ahmadul Jinni ƙafa 1000. To haka za ka yi aikin ɗin. To lalle ba za ka shige kwana na uku ba, za ka ji sautinsu sun fara baka sharaɗai. Kuma dole za ka cika aikin ɗin har kana ganin su da sauransu. Za su zo duk abin da ya kamata ku yi na yarjejeniya za ku yi bi'iznillahi ta'ala. To lalle a riƙe sirrin nan da kyau kuma kar a yi wasa da shi. Mun bayar da shi saboda Allah. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Masha Allah.